Akwai riwayar da aka samu daga Abdullah bin Amrin da kuma hadisin Buraida bin al-Husayb al-Aslami, yana cewa kana hayyun min bani Layth min al-Madina ala milai. Akwai wata unguwa da take garin Madina, ana kiran su wannan kabilar Banu Layth, mil 2 ne tsakanin su da cikin gari. Wa kana rajulun qad khataba minhum fil jahiliya falam yuzawwijuhu. Wani ya nemi aure ba a bashi ba, ya nemi aure ba a bashi ba. Fa atahu alaihi hulla, wannan sai ya tafi kasuwa ya sayo kaya, tufafi irin na manzon Allah, don annabi akwai tufafin da yake sawa, saboda haka sai ya sayo tufafi. Da ya taho ya samu mutanen da yake neman yasu da aure, sai ya ce musu inna rasulullahi kasani hadhihi alhulla, manzon Allah shi ya bani waɗannan tufafi. To dama an riga an san tufafin manzon Allah. Yace saboda aka yi turo ni wurinku, wa amarani an ahkuma fi amwalikum wa dima'ikum, ya bani shugabanci a kanku. Summan talaka fa nazala ala tilkal mar'a, saboda aka yi sauka a gidan wannan matar da yake so wanda aka hana shi. Yace ai da izinin manzon Allah ya taho, annabi ya halatta masa zuwa ga ita wannan mata. Kaga yayi wa annabi ƙarya, kuma ƙaryar da yayi mai munin gaske, saboda ƙoƙarin halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. To suka ce ahduna bi rasulillah wa huwa la ya'muru bil fawahish. Mu abin da muka sani da manzon Allah baya umarni da alfasha, ya za a yi annabi ya yi umarni da zina? Suka ce to amma tun da manzon Allah ne ka ce ya turo ka, babu laifi. Suka ba shi wuri ya zauna, fa'addu lahu baitan wa arsalu rasulan ila rasulillah. Suka dan sako na zuwa Madina ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce masa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, in taliqa ilai, maza maza ku tafi inda wannan mutumi yake, fa in wajadtumahu hayyan faqtulahu, in kun same shi da rai ku kashe shi, summa harriqahu bin nari, sannan ku babbaka shi da wuta. Game da wanda zai masa ƙarya, mutum ne wanda ya zo da shari'ar Allah, don haka bai dace a ƙyale ƙarya da sunan shi ba. Sai manzon Allah ya ce wala ura wala arakuma illa wa qad kufituma, ni ina ganin ma ba za ku same shi da rai ba, in ji manzon Allah. Kuma abin da ya faru kenan, kafin ma su iso maciji ya sare shi ya mutu. Shine sai manzon Allah ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, sai ya shirya wurin zaman sa a wuta. Allah ka tare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu.